أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فهما فاهما وذوقا ذائقا فهم النبيين والمرسلين فهم عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ومن لا يترك غافلا إلا ولاه ولا مشكلا إلا حله ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها وترزقنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتناه أو وتر به علينا كلما شئنا وأردنا وترزقنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب. يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظ ما في السماوات وما في الأرض أجب بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المهدر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau in Allah ya so za mu tashi aya ta 28 a cikin sura ta 48, ita ce suratul fatahi, inda Allah ka yi mana bayanin waton sufa annabi sallallahu alaihi wasallam, waton bayan ya ba da sifa ta sahabban manzon Allah da ɗabi'o'insu da irin bambancinsu da kafirai. To yanzu zai zo su ba mu labari akan annabi Muhammadu da kuma sahabbai da irin soyayyarsu da irin gwarzantakarsu a cikin addini. Shi na saboda haka nan Allah ya ce musu wa alzamahum kalimatat taqwa wa kanu ahqqa biha wa ahliha. Allah ya sa mu zan haka. Wa kana Allah bi kulli shay'in alima. Shi ko annabi Allah ya ce mai huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi. Shine ya arsala, ya aiko rasulahu manzonsa bil huda da shari'a, shine alqur'ani da mu'jiza, wa dinil haqqi da addini na gaskiya. Wato addinin gaskiya shine addinin musulunci. Liyusirahu, wato domin shirin jayar da wannan addini, ai dinin haqqi, addini na gaskiya, shirin jayar da shi ala addini, ga addini kullihi dukkansa, ala jami'i baqil ga dukkan sauran addinai. Dukkan addini da musulunci na annabawa gaskiya ne, amma kowane annabi wato daga gare shi zuwa ƙarshen annabtarsa, tun daga annabi shari'ati, tun daga annabi Nuhu har zuwa ga annabi Isa, kowane annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko da shari'a shi ka aiko shi. To idan Allah ya aiko na annabi da shari'a bayan wucewa wannan annabin, to an shahe shari'a wancan annabi, sai a tabbatar da ta wannan annabi. Haka nan har zuwa ga addini, har zuwa ga annabi Isa. Annabi Isa da Allah ya aiko shi kuma lokacin da Allah ya ɗauke shi sama, shikenan shi ma addinin sa ya riskarsa.
An shahe shi da addinin manzon Allah, an shahe shi da shari'a ta manzon Allah wanda ya zo da ita. Saboda haka Annabi Isa ma da zai dawo, zai dawo ba wai zai yi kira ga addininsa ba, ga ainihin shari'arsa ba, a'a, zai yi kira akan shari'a ta Annabi Muhammadu. Da shi ita aqida guda ta, in ka ji mutum ya ce aqidar ka ta saba da tawa, to bai sa a ce abin da aka ce aqida ba. Aqida la ilaha illallah, kalimatul imani shine tauhidi, shine aqida. In ka ji mutum ya ce taka ta saba tau, sai ka tambaye ka ce to kai ba musulmi kake ba? Don ni aqida ta la ilaha illallah ce musulunci, in ta gaba in ta ba jiya za ka kure shi. Dole ya shi ya gane cewa matsayin ku guda. Saboda haka Annabi Isa zai dawo, dama ya guranci shi dawo domin muhimmancin al'umma Annabi Muhammadu, domin daraja Annabi Muhammadu. Da yake Annabi Muhammadu yana ɗan gatan Allah. Annabawa da yawa sun guranci su sadu da al'umma Annabi Muhammadu. Wasu ma irin su Annabi Musa sun guranci su cikin al'umma Annabi Muhammadu. Annabi Isa ma ya yi haka. To Annabi Musa Allah ya karɓar mishi, zai zama cikinsu amma ranar lafiya. Annabi Musa, Annabi Isa shi ma Allah ya karɓa mishi, shi zai dawo cikin al'umma Annabi tun nan duniya. Shi na an ka ce Annabi Isa zai sauko, sai yanzu khatiman zuhura wilayatin wa laysa waliyun ba'dahu bil mashiyati. Annabi Isa kenan da sannu zai dawo khatiman, shina mai cikawa ga wilaya amiya, ba wilaya katamiya ba. Wilaya katamiya wannan ta kare ga Shehu Tijjani, kamar yadda ainihin ima shi ma nubuwa katamiya, risala katamiya ta kare ga Annabi Muhammadu. Annabi shine cikamakin annabawa, ba wani annabi bayansa, ba wani annabi bayansa. Haka nan Shehu Tijjani shine cikamakin, shi ma shi a cikamakin waliyai, amma ga wilaya katamiya wanda an ɗauki waɗannan sirri na katamiya, a baya ne ba iri ne. Walaysa waliyun ba da bil mashi'ati, ba wani wali da zai zo bayan yanzu shi ɗauki sirrin Shehu Tijjani, a'a, sai dai khalifofinsa su ɗauki sirri ne wanda suka ima. Da yake asararu ɗin hijabi ne na matakai masu yawa. An ce abi wannan shi ɗaya zai ɗauke muna hiri ba mu karatu ba. Saboda haka aladdini kulli wa kafa billahi shahida. Ya ashe ka dai Allah mai shaida ne cewa annaka mursalun bima zukira, kai wanda aka aiko na da abin da aka ambata, bil huda wa dinil haqqi. Kai Allah ya shaide ka, wa kafa billahi shahidan. Allah ya shaidi Annabi Muhammadu mu aiko shi bil huda wa dinil haqqi, inji Allah. Allah ya isa shaida. Abin da ko Allah ya shaida ba abin mai taskiya ko ana bida, wane ne zai taskiya Allah? Wa ya isa? Ai ba wanda ya isa. To Allah ya shaidi annabinsa. Idan kai kana tuba, to Allah ya shaidi annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka babu wani annabi bayan Annabi Muhammadu, babu wani manzo bayan Annabi Muhammadu. Annabi Isa kan zai dawo, amma in ya dawo zai zama waliyi mai kira ga addinin musulunci daga cikin malaman zamanin manzon Allah. Al-ulama'u warasul anbiya'i. To nan zai zo magadi na Annabi Muhammadu, ba amma ba zai zo da risala ce ba, zai zo kamar ɗaya daga cikin malaman zamanin Annabi Muhammadu. Ulama ummati ka anbiya bani Isra'ila, malaman zamani na kamar annaba bani Isra'ila suke. Annabi Isa ya dawo shina daga cikin malaman zamanin Annabi Muhammadu, zai kira akan addinin Annabi Muhammadu. Shi yasa su waɗanda a Kiristoci na haƙiƙa da yake kusan duk sun saki, amma waɗanda na haƙiƙa masu amfani da Linjila dukkan su ana ɗan in Annabi Isa ya dawo duk za su musulunta. Ai in ka diba duk wani abin ashar mahiyawansu ba su yin sa, za su musulunta, mahiyawansu za su dawo su koma cikin addinin musulunci. Yanzu ma wasu da yawa sun musulunta da yawa. Yanzu kana jin cikin duk duniya akan wannan yaƙin na Falastinu musulunta da yaƙin. Akwai wani babban mawaƙi a Amerika Yana jin mamaki irin yadda aka yaƙin ga, amma kullum an zo an yi bincike na gaskiya a iske waɗannan mutane da ba su da kayan faɗa suna ɓoye, bannan da suka yi ma Yahudawa ta haihuwar da aka yi musu. Don su in za su yi yaƙi masu muhimmanci suka kashewa, su ko Yahudawa ba sai inda suke ba, yan yara na da mata suka kashe, yan yara da mata suka kashe. To wannan yaƙi ne ƙarshe inda ana gaskiya sai a kama su da laihi. Inda ana yin gaskiya, inda duniya gaskiya ce, da za a kama su da laifi, da za a kama su da laifi sun yi kashin kiyashi. Don yara ne suka kashe da mata, waɗanda suka yaƙi da shi su ba su iya kashe ko mutum guda, amma su kullum kashe su kai. Ko shekaran jiya sun kaɗa musu bol, sun kashe manya-manyan sojojin. Kullum haka ake, kullum haka ake. Wannan kenan. Saboda haka addinin musulunci shine addinin gaskiya. Annabi Musa idan ya dawo zai shiga cikinsa. Allah ya ce su kuma sahabban manzon Allah ta ko'ina Allah zai musu kirari. Saboda mi? Saboda alzamahum kalimatat taqwa wa kanu ahqqa biha wa ahliha, wa kanu ahqqa biha wa ahliha. So su aka ce ma makusatan manzon Allah, su an ɗauke da sirrin manzon Allah. Asirru la yusha, ba a ba da sirri inda bai da amfani, ba a kin ba da sirri inda yake da amfani. To waɗannan sun cincinci a ba su asiri. Sai na Abubakar Siddiq, sai na Umarul Khattabi, sai na Usman Affana, sai na Aliyu na Abi Dalibi, ga sunan dai su Abu Ubaida bin Jarahin, su Zubairu, su ga sunan dai sun cincinci a ba su asiri. Manzo Allah ya ba su, yanzu Allah ya ba su. Ba a ba da sirri ga wanda bai iya kai shi, sai wanda ya cincintai. Shi na Allah maɗaukakin sarki ya ce Muhammadun Rasulullah.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تريهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل، كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى، فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Wannan aya tun daga Muhammadun Rasulullah har zuwa ƙarshenta, malamai na asararar Ƙur'ani sun ce duk harufa na ajamanci ta ɗauke su, duk sirrin huruhul hija'i suna cikin wannan aya gaba ɗaya. Saboda aya ce wato wadda suke kalimominta sun kammalu, sun ce a kalimomi. Saboda haka har ma shi na wasu suka ce babu mai ganawa da Allah da ita face Allah ya mai abin da yake so. Kamar irin Malam Abdullahi Mai Gwandu ya yi wannan magana sirrin Fodiyawa, ya ce wannan aya bakin Muhammadu Rasulullah Duk sanda mutum ya shiga cikin wani matsala, wato mai nauyi, ba ya karamar matsala ba, da dama sirri ba a ba da shi, matsala mai nauyi ba ya karamar matsala ba. Kaka ɗauki harkar duniya wani abu ce, a matsala mai nauyi. Misali, kana ƙoƙarin ibada amma ka ƙi samun kamala. Kana son ka yi ibada amma kullum da ka ɗaukatar ba ka riƙa sai kwana shi ɗauke ka. Kana son ka yi aiki, wani aiki na karatu, amma kasala ta hana ka. Kana son ka samu wani shauƙi cikin Ubangijinka ko cikin Annabi Muhammadu, amma shauƙin ya ƙi samuwa. To in Allah ya so, in ka ci gaba da ganawa da Allah da ita, wannan za ka ga mamaki. Waɗannan zuwa bukatu, amma bukatun duniya waɗannan banza ne, banza ne, ba su isa ayatul tawassuli da wannan ayat da su ba, ba su isa ba. Bukatun duniya bi aka wani abu ce wadda kamin ka zo an riga an shirya ma ita. Ai wahala ɗaya na muka abinda duk Allah ka shirya ma kowa. Allah ba talaka ba ne, Allah ba mabukaci ba ne, Allah ganiyu ne. Saboda haka ya isa shi halitta, alkhaliqu ne wanda ya isa shi halitta. Kamin ka taho duniya Allah ya shirya ma abin da zai baka tun baka taho duniya ba, da abin ka zo. Tun baka zo duniya ba bawa da abin ka zo, da abin da za ka samu, da abin da zai same ka, da abin da za ka ci, da abin da za ka sha, da abin da za ka tsaura. Wahalar banza ta muke muna jaya da Allah. Kaga Allah ya wa mutum nema ka ce don mi da Allah ka bashi, ba da shi kaka jaya, da Allah ka yi. Don abu na wanda Allah ya shiru mai kamin shi to duniya, kai ma Allah ya shirya ma irin naka gani abba kai ba. Da an kece ma hijabi da Allah ya barka, ka gode ma Allah, ka ce goma da Allah ya barka haka. La fadala li ajamiyin wala li arabiyyin illa bittaqwa. To wannan ita aka gwagwarmaya da ayan nan in ta buwaye mutum, in mutum ya zuciya ce ta ƙi karɓa, to wannan aka tawassuli da wannan, ko buƙata ta zuwa ta shirin zuwa lahira ta buwaya, ko buƙata haɗuwa da manzon Allah, ko samun kusanci ga annabi, ko za ta kusanci da Allah in ta buwaya, shi aka tawassuli da wannan aya. Mutum shi zauna shi raka'a biyu na nafila, a Fatiha qul ya ayyu, Fatiha qul wallahu, in ya sallama sai shi karanta wannan aya marra 100 da niyya ta Allah ya sa abin da annabi ne shi tashi ɗaya ta yata za ta ɗaya ta yata. Wannan asiri ne wanda ba a bayarwa sai ga wanda ya cincince shi. Asirin mutanen duniya daban, asirin mutanen lahira daban, asirin mutanen Allah daban. Wani duniya ta yi so ta gyaru, wani kuma so shi kai lahira ta gyaru, wani shi ko so shi kai ɗaya samu shiri da Allah. Shi wani shiri kawai ke so ya samu da Allah. Shi na Allah ya muna bayani ba a cikin nasin Alƙur'ani, wasu ƙarshen su inna ila rabbikal muntaha, su Allah kawai ba ruwansu. Allah duk abin da ya musu su bayan Allah ne. Allah ya halicce su, abin da ya ga dama shi da su, amma su dai manuwa su Allah. To Allah ya sa mu ɗau mu takaicen shi na Allah ya yabi sabon manzon Allah cewa alzamahum wa alzamahum kalimatu taqwa wa kanu ahqqa biha wa ahliha. Su suka yi cincinta da ɗaukar sirrinta, kuma su ayyanta, su ayyan la'ila, su ayyan la'ila. Shi na san da manzon Allah zai nakala wannan kalimar. Ai kowa zai shiga musulunci zai ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Kowa ba zai shiga musulunci ba sai da ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan. Ba garri ba ne, amma zama ahluha wa allura. To wannan addu'a, wannan Ahlus sirri su ne da shi. Shi ne manzon Allah sallama shi a farkon wanda ya fara naƙalin kalmar la ilaha illallah, shi a farkon wanda ya fara naƙala ta. Yana wata rana yana zaune da wasu sahabbai nashi na kusa, sai ya ce musu, suna cikin wani ɗaki, sai ya ce musu a fikun garibun, shin ku akwai bako cikin ku? Suka diba, suka diba, suka ce ya Rasulullah, ma fina garibun, cikin mu ba bako. Ya Ya ce to ku kulle ɗaki. Suna kulle ɗaki. Bayan sun kulle ɗaki, ya ce ku rufe da kowa ya ce ƙulu la ilaha illallah. Ya buɗe baki ne ƙware faɗi. Suka faɗi la ilaha illallah. Shi ne ya naƙala shi asalin talƙini na la ilaha illallah ga kowane sirri, amma ba ta ɗaukuwa sai ga wanda ka riƙe amana. Shi yasa ko ganin idan da yanzu ne aka ba da ainihin ɗariƙun waliyai, yanzu da aka ba da su banza. Da in kana son a baka ɗariƙa, wallahi Allah ya so za ka yi baya 10 wurin shehi bai baka ba, sai ma ta jibi ka dawo. Wai a gane da gaskiya kake yi, ɗan amana kake, sai an gane gaskiya ka ɗan amana kake sannan a baka. Wani bawan Allah, wani ya zo wurinsa ya ce shi na son shi laƙana mai ismul azam, ismul azam, wani sirri. Sai ce a sai ka dawo. Ya ce jibi ya dawo, ya matsa mai, ya ce to babu komi. Sai ce bari in jara ba shi in gani yana iya ɗaukar sirri, yana iya riƙa amana. Sai ce zo ya aike ka. Ya kamar yanzu a ce nan shi na da wani almajiri Argungu ko Gwandu ko Jega, ya ce zo ya aike ka wani almajiri na wani. Ya ce to shi kenan. Sai ya samu wani ɗan tsuntsu ƙarami, sai ya sa cikin wani ɗan wuri ɗan kwanko haka ko ɗan kwalba, sai ya ruhe, ya ɗan huhu da gehe ne don sha iska, sai ya ruhe, ya samu raga, sai ya ruhe shi mai kyau, ya ruhe. Ya ce riƙa abin ga da kyau, ka yi ƙoƙari ka kai mishi wani wani can Argungu, ka ce ni ce a kawo, ga saƙon ni ce a kawo. Ya ce tau, a'a, shikenan. Sai ya kama ya ce na ciki da ce to wai malam wanga abu ne, to mina na ciki abu babu nauyi haka. Ya ce to bari in ko mina na. Ya buɗe, ya buɗe, ya buɗe, ko da ya buɗe kyalle sai tsuntsu ya fir ya tashi. Ya fir sai ya tashi, sai ya da batu zuwa Argungun ne ko rice ko Gwandu, abin ya lalace. Sai ya jiwo dole ya dawo. Shina dawowa sai mallam ya ce me ya faru? Ya ce akar makallahu abin nan wa to ni ban saboda an kai buga gani ho gani na ne wani abu ya fir ya tashi. Ya ce gaskiya ne. Ya ce to ai an kai budewa kai halan. Sai ya shu. Ya ce to kai wanda bai wannan sirrin ba yake riƙe sirri tsakani ne da Ubangiji ne. Ya ce mai to shi wannan abin da bai lakala mai sirrin ba kenan. Amma su waɗanga sahabbai alzamahullahu kalimatu taqwa wa kanu haqa biha, suna iya ɗauka sirrin, su suka yi mai cincintar ɗauka sirrin. Wa ahlaha hum ahlu la ilaha illallah, sayyiduhum sayyiduna Muhammad rasulullah, shi ya shugaban zakiran duniya. Amma ana suka masu zikiri ba a san shugaban su annabi Muhammad ba, lahira shi zai faɗa da kai. Don da ma in ka taba wanda a ƙarƙashin ƙungiyar mutum, shugaba zai faɗa da kai. Wanda ka taba dan abin da a ƙarƙashin mutum, to shi zai faɗa da kai. Annabi shi babban shugaban zakirai sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce Muhammadu Rasulullah, cewa wa kafa billahi shahidan Muhammadu Rasulullah. Ya isa Allah mai shaida ne, wato ga abincin da ya aiko shi, kuma ya shaida Muhammadu Rasulullah, annabi Muhammad manzon Allah ne. Khabaru labarin wannan, wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Allah ya ce wallazina ma'ahu, waɗannan da a tare da shi, ai ashabu sahabbansa, minal mu'mini daga cikin mu'minai, mubtada mubtada ne, shi ma kabaru labari ne, ashidda'u 'alal kuffari, ashidda'u masu tsananin kaurarawa na, ghilazun masu tsananin kaurarawa ne, alal kuffari ga kafirai, ma'ana la yarhamunahum, ba su jin kansu, ba su jin kansu, ba su raga musu in ta gama su, ruhama'u bainahum, amma tsakanin su ha masu jin kan juna ne. Khabaru sanin labari ne na biyu, ai muta'adifuna masu tausasawa ne, mutawadduna masu soyayya ne tsakaninsu, kalwalidi kamar soyayya mahaifi ma alwali tare da ɗansa, tsakanin sahabi da sahabi da tausan juna Da soyayyar juna. Wata rana wata matsala ta samu, an tafi wani yaƙi, matsala ta samu, Allah ya sa aka kashe wasu mutane suka wahala saboda tsananin isuwa da wahala. Ga mutum bakwai jere sun faɗi, kowane su shina kiran ruwa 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 ruwa, sai dai Allah ya sa ga mai ruwa. Ya ce sai wannan ya ce ruwa, sai shi miƙo mai ruwa, sai na kusa gare ya ce ruwa, ya ce a miƙa mai. Sai shi ko na kusa gare ya ce ruwa, ya ce a miƙa mai. Shi ko wance ruwa kada in mutu kishin ruwa, aka ya ce a miƙa mai. Sa mutum bakwai, na bakwai ɗin nan mai sha ruwan nan bai mutu, ko da aka dawo duk waɗanda sun mutu saboda kishin ruwa. Ruha ma bai nahu, wato masu jinƙan juna ne tsakaninsu. Sahabin manzon Allah sallama ka raba gida ne biyu, kamin shi raba gidan shina da mata biyu, sai ya saki ɗaya saki na sunna, tana nan cikin gidan nan, yana ciyar da ita, na shayar da ita, sai ta ƙara idda. In ta ƙara idda sai shi kira ɗan uwa ne, shi ce wane na baka wance, a ɗaura ma aure da ita, a ɗaura mai aure da ita. Shi to shi raba dukiya ta biyu shi bashi, ya raba gida ta biyu shi bashi, saboda son juna. Jama'a musulmi, mu haka muke yanzu? Haka an kace mu zama fa. Almuminu lilmumini kalbun yanu ya shuddu baluhu bala, in ji manzon Allah. Don Allah haka muke? Da haka muke bango na tsagewa. Eh, saboda haka bango ya tsage tun lokacin da an kai rashin arziki, an ka taɓa Usmanu Affana, ya gaya ma Khawarij, ya ce musu idan kun ka taɓa ni ba, idan kun ka kashe ni, shikenan fita hijira ta faru cikin musulunci wadda ba su karewa har tashin alƙiyama. Da wuya musulunci shi koma haɗuwa, da wuya musulmai kansu kowane lokaci za su rarraba. Sai zuwa kashe shi. Me ya faru tun wannan lokacin? Ba fitinar ko wata faru ba. Daga sannan an koma samun zama, an taɓa samun duk duniya wata ƙasa inda musulmi sun ka za abu guda tun wannan lokacin? Ba su yi. Da muna dunkan junanmu, da muna son junanmu, da muna son su samu junanmu, wallahi bai yiwa ka ci ka sha makwabcinka ya kwana da yunwa, ko a mai kwana 3 ko 4 ba abinci gida ne ba. Zai yi? Ai ba zai yi ba. To ba haka nan muke ba. Saboda haka ya kamata mu zan haka ne in dai muna son al'amari mu ci daidaita. Amma inda ya zan haka nan, da duk duniya kowa bai in muna, da ba za mu ce yi abincin mu na kullum ba, sai dai abincin mu da muke yi a kowace shekara da ba za mu ce yi ba, sai dai a ɗauka a zuba ruwa saboda yawan shi, ko wasu ƙasashe masu buƙatar zo. To amma mun ka sake, mun sake, mu ma Allah ya jarabe mu. Muta'adiduna mutawaddiduna kalwalid ma alwaladi. Da in an ce kan ɗa ne na uba, in an ce kan ɗa ne na ciwo ko ciki ne na ciwo, yana samun zama lafiya sai ran da ya ga ya warke. To haka sahaba annabi suke. Allah ya ce tarahum, wato kana ganin su ya kai mai kallo, wato tubsirun kana ganin su ruka'an, koyo shi aikin su, suna masu ruku'i, sujjada suna masu sujjada, hala ne alhalin suna masu ruku'i, suna ma'ana koyo shi ba su da aiki ba da sallah. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza ahzabahu amrun Badar ila salati. Wato Allah sha'aninsa koyo shi al'amari ya girgiza shi, mi zai yi? Zai gaugawa shi ta yayi sallah. To haka na sahabbai suke. Wani su akwai wanda cikin dare zai raka'a 1000, akwai wanda cikin dare zai raka'a 500, akwai wanda kullum cikin dare raka'a 100 yake yi. Muna iya haka nan. Akwai wanda cikin kowane dare sai ya karanci Alkur'ani ga wuturi kawai, ba ko ga shawai da wuturi ba, kamar sai na wasu afana kowane dare, ba wai shi na yi wata rana ba, a'a, kowane dare a cikin wuturi ɗai zai katama Alkur'ani a cikin sallah ba sallah. Almusalli yunaji rabbahu, Su kowane lokaci cikin gana da ubangijin su. Yabtaguna ba don komai suke yi ba fa, yabtaguna suna neman falalan min Allah, wato falalan suna neman falala, wato min Allah daga Allah, suna neman daɗin kusanci, falalan daɗin kusanci, suna so kullum su ƙara kusata ga Allah. Mi Allah ya ce a cikin Alƙur'ani? Wasjud waqtarib, wasjud waqtarib, kai sujada, kai mi ka kusata. Saboda haka wannan ayar sun ka laƙe ma, kullum ba su da aiki banda sujada. Haka nan muke mun koyi da su. Musarihun wagga jumla yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, abin sabuntawa, ma'ana yadlubuna suna haka, suna neman wato falalan daɗin, wato alheri, shine daɗin kusanci, wato min Allah ga Allah, wa ridwanan kuma suna neman yardar Allah. Rilwanu, rilwanu, rilwanu. Ko za aka ce abin da aka ce ma rilwanu, abin da aka ce ma rilwanu, wato wannan ba ko magana, ba ko magana, ko kusan rilwanu ba ka yi, sai ma ka samu aljanna. Ko aljanna sai ta ji da gani, ko wata aljanna ta ji gani gira, amma samun rilwanu sai an shiga aljanna, yan aljanna kowa ya shiga aljanna, yan wuta suna can an manta da su. To sannan na su cikin yan aljannan nan Allah ka zaɓawa da wane ɗan wane, da wane ɗan wane, da wane ɗan wane, da wane ɗan wane. Ina son bayan sallah, bayan lokaci kaza duk, misali ba sallah biyar ga yini ba, to wani kullum Allah na ganawa da shi so biyar. Wasu kullum suna ganawa da Allah so biyar. Kullum Allah ya kira. To wannan shine rilwanullahi. Bayan an samu komi an ƙare, ana ganin an shiga aljanna, sai Allah ya ce kuna da bugan ƙari? Ce yanzu ya Allah akwai wani ƙari ga bisa ga abin da an ka bamu? Sai Allah ya ce akwai, ina so in kira ku, ku zo mu ga juna da ku. Shi na manzo Allah ka faɗi, wato kowane mutum in dai ya samu yardar Allah, yara rabbahu fil jannati kama yara ahadukum sadiqahu. Kowa zai ga ubangijinsa kamar yadda ɗayan ku ka kallon abokinsa, haka zai ga Allah ƙuru-ƙuru. Amma nan duniya ba wanda ya ga Allah sai manzon Allah. Ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin. Manzon Allah haka shi kan nan duniya ya ga ubangiji ne haƙiƙa, ya gane da surarsa, ya gane da idanunsa. Sai manzon Allah, Annabi Muhammadu, dan gata Allah, Allah ya ba mu yarda su, Allah ya ba mu yarda su. Simahu, Allah ya ce alamomin waɗannan mutane sahabban manzon Allah da waɗanda a bisa sahunsu, fi wujuhihim, bayyane suke a cikin fuskokinsu. Nan kashi biyu na, akwai lahira, akwai duniya. Nan duniya ake nihi, nan duniya ake nihi, koko duniyar da lahira duk simahum fi wujuhihim. Khabaruhu, labarin sa, wato khabaruhu fi wujuhihim na shine simahum, wato mubtada'u fi wujuhin khabaruhu. Mala ce wa huwa, abin da aka ce ma sima ɗin nan, nurun, wani irin haske ne mai kyalkyali, wa bayanin, da wani irin fari, wanda suke yu'rafuna, da aka gane su, bihi, da shi, fil akhirah, lahira. Wannan kauli kenan. Aka gane annahu, cewa su sajadu fid duniya, sun yawaita sallar nafila saboda Allah a cikin duniya. Da ganin wannan hasken duk inda sun ka taso baka iya kallo ne, wanda ƙasar rana tana lokacin luwa. Simahu fi wujuhihim. Wani kauli a nan ma duniya, idan mutum ya yi sallar dare ya ƙare, wallahi duk wanda ka sallar dare in ka dibe kana ganewa, da ka gan shi da rana, da ka ga huskarsa, wallahi za ka san wannan ba abidi ne. Amma duk wanda bai da aiki ban da kwana, ko bai da aiki sai shaye-shaye da dare sai da ka gane da su duk kana ganewa, huska ta kin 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 kin. Amma wanda ka kwana ibadar nan, da ka gane su ka san ya kwan ibada, kana ganin huska ce tana kyalkyali, ba kwanci ta kai ba. Wanga da annabi ya ka hushi da mazuki daga mutum ya sallah, aikin khawarjawa kenan.
Su in sun zo sallah sai su ɗora guga guga goshin su ga ƙasa, da dukkan ganin su ya ga goshi, wani sai ya kanta wace kanta kantawa, ai ba kanta bace alama, ba kanta bace aka nufi. Alamar nan ga goshin mutum kana ganin awaruwa akwace walƙiya, awaruwa masu duhu suna idan ya ɗan juwa haka gara sai ga awa tana kyalkyali. Duk mumini haka yake in dai yana sallar dare. Duk mumini haka in dai yana sallar dare. Wannan da ko lahira ko duniya haka abin yake, ba wai waɗanda ka goge goshinsu ba. An lura malamai sun yi saɓani akan wannan alamar. An ce ranar alkiyama ne kana ganin gosunansu kamar ainihin wata lailatul badri, ranar daren 14, ma'ana wata daren 13, daren 14, daren 15, haka suka kyalkyali. To Allah wata in ya suka yi nan ba duk taka mana binuri ba, duk ya cika haskensa. To kamar haka ganin haka ganin su za ka kuskokin su kamar haka nan. Wani kauli kenan. Wani kauli an ce a'a, huwa shine suhuratul wujuhi, wato za su zama su ainihin wato fetse-fetsen huskoki, huskar su za ta yi wani fetse-fetse haka, za ta canza. Mutum ko da fari na kal za ka ga huskar nan goshinsa zuwa huskarsa ya ɗan canza kaɗan, ya hidda wata alama mai haske wanda ba irin da horin nan nashi ba, hasken ibada. Saboda min sarin lai, saboda barin kwanan dare, saboda bai kwanan dare. Wani ƙauli an ka ce a'a, magana ta uku an ce a abin da nan na wato alkushu, wani irin kankan da kaina, allazi yasaru ala ala, wanda ka bayyana ga gabansu da gabansa da komai sai su ɗauki kushu'in nan. In ka gane shi koyo shi hawa bai da lahiya, amma in kuka jera ga gudu zai tsere ma, in kuka duka wurin noma zai tsere ma, in kuka zauna ga aiki kowane iri zai tsere ma, amma ko shi ka gani a bai da lahiya. Wato kushu'i saboda tsoron Allah da sallolin da kai har ya kama gabansa. Wani kauli an ce haka abin yake, amma shi malam ya ce amma shi alama wadda aka gani ga goshi, wa innahu min fi'lil khawarij, wannan aiki na khawarija waɗanda suka kashe Usmanu Abana su ne khawarijawa, aikin su ne. Wa bil hadisi, ya zo a cikin hadisi manzon Allah ya ce wa inni haqiqa ne wato la abgalu rajula wa akrahuhu idza ra'aytu bayna aynayhi adru sujudi. Ni ina tsananin hushi, ina nuna ƙin mutum in niga alamar sujada ga huskarsa. Kana ta goge huskarka, kana ta koko ka sa ƙasa ga goshi cikin mutane, to mina a wadin da ai ba shi ya tsoron Allah ba. Mai sujada gaskiya huska ta ba ta ko da alama, wato wani abu take wanda ka san an aje madibi, irin madibin nan mai duhu wanda in ka diba waje ba haka ne wanda a ciki. To haka fuskar in kai ba tsaye kusa ga wani sai ga hoto ido ka tashi ga ciki. Wannan kenan. Manasir sujud, sabacin alamomin sujada, muta'alliqun bima ta'allaqa bihi al-khabar din can, ai ka'inatun mai zamowa ta wato ga huskokinsu. Wa uriba ay li irabin sa halan hali na min lamiri shi simahun ɗin nan min lamiri daga lamirinsa almuttasilu almuntaqil wanda aka cira ta, wanda ya cira ta ila kabar zuwa ga labari. Zalikal wasu wancan nan ka sifa almaskuru abin ambato masaluhun misalin su zalika zuwa maskuru can da aka ambato masaluhun misalin su sa bai wato fit taurati, wato tana ta a cikin asaura mutara na wa kabaru labarin sa wato fit taurati masaluhun fit taurati wa matsalun haka nan kuma misalin su fil jili Ya tabbata a cikin Linjila, shi ma mutara'un, wato shi ma labari mutara ne, khabarhu labarinsa fil Injil, shi ma haka yake a saurare shi. Koko masaluhum fil Injili kazar'in akhrajahu shaɗahu, kamar dai shukka, ainihin misalin su ya zo a cikin Attaura, ya zo a cikin Injila, duk littattafin samawiyya akwai misalin waɗannan mutane. Za ka karanta cikin Injila akwai wasu mutane masu warfarin gosuna saboda alamar sallah, masu kaza, masu kaza. Allah, ina roƙonka ka sa su cikin al'ummata. Allah ya ce, Musa, bai wannan zance ba naka ba ne, waɗannan al'umma Annabi Muhammadu ne. Kaga sifar su tana ce ina cikin Linjila, haka nan cikin Attaura, tana ta cikin Attaura, haka nan cikin Linjila shi ma. Masalahun fil Injili, Allah ya ce kazarin, misalin su sun kasance kamar shuka ce a karaja shaɗahu, wato da ainihin shukar ta fitar da tsironta, bisu kunin ɗa'i shaɗa'ahu wa fatahiha, koko shaɗa'ahu, ana nun da ya firakahu, ta fitar da tsirinta. Fa'azarahu, wannan tsirin ta fisuwa, wato sai ƙarfafa shi bil maddi fa'azarahu wal qasari wa azarahu awahu, wato ya taimake shi wa anahu. Haza sifatu Abubakar, haza sifatu Abubakar. Wannan ita sifa Annabi Abubakar a cikin addini. Azarahu, an lura, al-islamu huwa kadhari, azarahu Abubakar. An lura, wasa galaza, wato kuma wannan shuka ta yi kauri, galuza ya kauri, wasa wa ya daidaita, ƙauye ya ƙarfafa, wasa ƙama ya tsayu ala suqihi, wato ya tsaya akan ƙauronsa, ma'ana ya tsaya ga karansa, shine usuli ya asulinsa. Jam'u saƙin, taron saƙura, ana shina da ma'anar ƙauri. Abin da sa aka ce mai ƙauri saboda shuka in ta fara kara, amma ta kai ta yi ƙauri kenan, sai aka manta da shi. Ai shine yana ba ya ba mamakatar da zari'ahu, wato wanda ya shuka shi, lihuznihi, don kyawunsa. Wannan misalu sahabati, shine misalin sahabbai radiyallahu anhu, Allah shaida da su. Kai musilar sahabatu, an siwata sahabbai radiyallahu anhu bizalika, da wannan sifa, li'annahum, don su cewa su bada'u, sun fara, fi qillati, a cikin karanci, wa lufin, da rauni, wa kasaru, sun yawaita, wa qawwu, suka karfafu, ala asalin rujui, bisa ga ainihin mahi kyawun huskoki. Wannan liyagiza bihul kufar, Allah ya ce liyagiza bihul kufar, domin shi bakantar ran al-kufar, kafirai, bihin da su. Muta'alliqun bima zuhi, ay dalla alaihi ma qalu, ay shubbihu bidhalika liyagiza bihul kufar, don wannan liyagiza hadha shibai al-kufara, don koko liyagiza Allah bi hadha shibai al-kufara, don Allah shi husatar da kafirai da wannan sifar da aka ba su. Wa'ada Allahu allazina amanu, Allah ya yi alƙawali yawa, wa'ada Allahu allazina amanu wa amilu salihati minhum, wa'ada Allahu, Allah ya yi alƙawalin magfiratan, gafara ga allazina amanu, wanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka aikata aiki nagari irin na waɗanga bayin Allah, minhum, daga cikin sahaba, ai sahabat wa min ɗin nan an ce lil bayani, wato minhum, wato ga sahabbai, koko li bayanin jinsi kenan gare su, koko la li tab'ili, nan ba ga tab'iyya ta ba, li'annahum, domin su, kulluhum, dukan su, bis sifati, ga wannan sifa, al mazkuratu bis sifati, abin ambata da wannan sifa kenan, wato bayaniya ce ba tab'iliya ta ba. Saboda haka duk wani wanda ya aiki irin nasu ya shige. Wa ajaran, da lada, aziman, babba, Menene ladan babba? Aljannat, aljanna, wa huma, su biyu din ga, ajaran wa magfiratan, su biyu din ga ba sun tsaya ga sahabbai ba, sun tabbata in ji Allah liman ba adahum, ga wanda a bayan su ailan kuma fi ayatin, a cikin ayoyi daban-daban, sun ya zo a cikin ayoyi daban-daban. Sabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin ko arduha ka ardi samai uiddat lil ladzina amanu. Ba su yi fito a cikin Alqur'ani ba, ba wai sahabban ne ba, duk wanda ya aiki irin nasu har gobe, har jibi, har gaban jibi, duk wanda ya aiki irin nasu za a samu irin wannan sifa. Saboda haka shi yasa sahabban manzo Allah suka ɗauki wannan sifar. Wato azarahu an ce sayyidina Abubakar Siddiq, wasa galaza an ce Sayyidina Umar bin Khattabi, wasa wa ala suqihi an ce Usman bin Affan, yujibu zurra'a an ce Ali ibn Abi Talib. Eh, haka malamai suka ba misali. Allah ya sa mu dace. Bismillahir rahmanir rahim. Eh, dai Allah shi ba mu lada abin da muka sutur, kuma Allah shi yahe muna, Allah shi gafarta muna, Allah shi gafarta mu uwayenmu, Allah shi gafarta mu mallamanmu, mallamanmu da uwayenmu, Allah ya saka musu da alheri suka da suka aza musu ga wannan tafarkin. Allah muna roƙonka yadda ka tara mu nan, ka tara mu da salami haka nan. Allah ka gwada mu da mu dukkan junan mu barka. Allah ka yi muna arzikin samun arzikin da aka samu duk cikin wannan wata. Allah ka ruha muna asiri, ruhin asirin da aka samu cikin wannan wata. Allah ka samu zan cikin waɗanda a farko waɗanda ka ɗauta a cikin wannan wata. Allah ka muna arzikin kuma da dacewa da daren Lailatul Qadri. Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Ka samu ibada ta shekara 80 da wani abu dare guda, ko bakin magariba zuwa isha kawai, ko bakin magariba zuwa alhijir ke to kawai ka samu wannan. Allah ka muna arzikin samun wannan don girman Alkur'ani. Allah wannan ƙasa ta mu ka ba mu zama lafiya ciki. Allah ka ba mu zama lafiya cikin ƙasar mu ta mu. Fitannu da musibbu da a cikin wannan ƙasa ta mu, Ubangiji Allah muna roƙonka, Allah ka muna maganin sa. Allah ka muna maganin sa. Allah ka muna maganin sa. Allah muna roƙonka waɗannan shugabanni da ka jarabe mu su da su, ka ba mu zama lafiya da su. Allah waɗannan shugabanni da ka zaɓan muna ka ba mu su, Allah ka ba mu zama lafiya da su. Mutanen kirki cikin su Allah ka taimake su, waɗanda ba su da kirki kuma Allah ka shirye su, ka aza su ga abin da zai amfane su da har jama'a. Allah muna roƙonka ka ƙara muna imani, ka ƙara gyara imaninmu, ka ƙara gyara halayenmu, ka kyautata muna dukkan al'amuranmu don albarka Annabi Muhammadu. Ya Allah muna roƙonka da roƙon bayan ka waɗanda idan ka dube su kwanta, ƴan uwanmu da ba su da lafiya, Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Ƴan uwanmu da ba su da lafiya, Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya. Waɗannan cirutocin Allah ka sa su ka fara gare su. Allah muna roƙonka ka kiyaye imanin mu, ka kiyaye imanin su. Allah ka sa waɗannan cirutocin su zama kafara gare su don girma Alƙur'ani. Ya Allah muna roƙonka ka taimaka ma shugabannin da ka ba mu, ka kama hannuwansu, ka su ga abin da zai amfane su, ka taimake su, ka sa kada su ji kunya. Amanar da ka aza su gare ta, Ubangiji Allah ka ba su ikon ije ta. Amanar da ka aza su, Allah ka ba su ikon ije ta. Allah kada ka bar su da dibara su. Allah ka ba su muta abokan shawara ƙwarai. Allah ka raba su da miyagun abokan shawara. Allah ka haɗa su da masoyan ƙwarai. Allah ka raba su da miyagun masoya don alfarma Annabi Muhammadu, don girman Alqur'ani, don girman saukar da Alqur'ani. Ya Allah muna roƙonka ƴaƴanmu da sauran ƴaƴan musulmi, Ubangiji Allah ka shirye muna da su. Allah ka shirye muna da su. Allah ka yi musu albarka. Masu neman ilimi na addini da na zamani cikin su, Ubangiji Allah ka ba su. Allah ka buɗa musu. Allah ka ba su, ka buɗa musu. Allah ka ba su, ka buɗa musu. Allah ka ba su cin nasara a cikin ilimomin da suke karanta duka don girman Alƙur'ani. Allah shi musu arzikin gane duk abin da suka ji na karatu. Duk abin da suka ji Allah ka musu arzikin fahimta ta yi. Duk abin da suka fahimta Allah ka musu arzikin aiki da shi don alfarma Alƙur'ani, don girman da saukar da Alƙur'ani, don girman da ka saukar da Alƙur'ani. Allah muna roƙon ka tsare mu na zamanin mu, ka tsare musu nasu don girman Alƙur'ani. Ya Allah muna roƙon ka yarda da mu. Wannan halin da muke ciki Allah na ciki na talauci da Tsarancin rayuwa, Ubangiji Allah kai mana magani ne. Allah kai mana magani ne. Allah dukkan mu da muka taru nan, mazan mu da manyan mu, mazan mu da matan mu, dukkan mu muna da bukatu. Ubangiji Allah ka biya mu bukatun mu. Allah ka san bukatun mu duka, ka san su ɗai ɗai ɗai. Allah ka biya mu su game, ka biya mu su daban-daban. Allah bukatun da muka sani ka biya muna, waɗanda ba mu sani ba kai ka san muna da buƙatar, Allah ka yi muna su don alfarma annabi Muhammad, don girman alqur'ani mai tsarki. Ya Allah muna roƙonka, Allah ka tsare wannan ƙasa ta mu. Allah ka tsare wannan ƙasa ta mu. Allah ka tsare waɗannan jihohi namu. Allah ka tsare waɗannan garuruwa namu. Allah ka tsare mu da shiyoyin mu. Allah ka tsare mu da gidajen mu. Allah ka tsare mu da mutuncin mu. Allah ka tsare mu da addinin mu. Allah ka tsare mu da dukiyoyin mu don girman alqur'ani. Ya Allah muna roƙonka ka biya bukatun mu zahiran wa batinan, ka biya bukatun ƴan uwanmu, ka biya bukatun masoyan mu, ƴan uwanmu da suka roƙi, mutane da suka roƙi mu a su addu'a duk inda suke, maza da mata, yare da manya, Allah ka biya bukatun mu da nasu. Allah ka biya bukatun mu da nasu. Bukatun mu da mu da su na alheri Allah ka biya mu da duka, na sharri Allah ka juya ka mai su alheri ka biya muna don alhurma alqur'ani, don girman annabi Muhammadu, don isa annabi Muhammadu, don kadarin annabi Muhammadu, don soyayya ka da annabi Muhammadu, don kusancin annabi Muhammadu da kai, Allah kai muna don girman bayan ka waɗanda dan su ka dube su kwata, don girman Bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Malam, duk abubuwan da ka roƙa Allah shi amsa. Kuma Allah ya saka maka da alkhairi. Allah shi ƙara maka haske, shi ƙara maka albarka, shi ƙara maka ɗaukaka. Allah nan ma Allah shi ƙara taimakonka. Duk wanda zo wannan wurin Allah shi mishi albarka. Dukan muna bukatu, Allah ya bi bukatu. Allah ya gyara mana duniyar mu da kuma gyara mana lahirar. Allah ka yi mana arzikin cikawa da imani. Allah ka gafarta wa rigayen. Allah ka yi musu rahama. Mu kuma ka yi mana arzikin zuwa lahira lahiya cikin aminci. Ya Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل منا بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.